Yau muna rana ta biyu ko rana ta uku zuwa biyar da fara wannan zanga-zanga a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, inda al'umma da dama sun hito kacokan wannan rana suna nuna alhininsu akan wannan shugabanci da ake tafiyar da shi na mulkin Najeriya, inda kowa da kuke gani yau ɗauke da tutar Rasha. Ko ma dai menene fatansu akan wannan tutar Rasha, su ne dai suka san ƙudurinsu akan wannan tuta, inda mazansu da mata, yara da manya, ƙwansu da ƙwarƙwata suka fito domin neman 'yanci akan abin da suke so. Na ɗaya shine a jaye tallafin man fetur. Na biyu shine akan abin suke faɗa akan abin da ya addabi jihar Zamfara, shine matsalar tsaro da tsadar rayuwa da ake ciki, inda suke cewa canji ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi. Ga sunan dai mazansu da matansu, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, tun da ƙarfe 6 na safe suka fito suka fara zanga-zanga har kama daga yanzu zuwa wannan lokaci da muke ciki. Tare da su akwai yara, akwai matasa, akwai dattijai, akwai mata. Abun dai sai dai wanda ya gani. Da dama daga cikinsu mun zanta da su akan wannan zanga-zanga suke suka ƙudura a yau. Fatansu shine su dai sauyi, sauyi kawai suke kira, sauyi, Rasha ta kawo musu ɗauki, Rasha ta kawo musu ɗauki, Rasha ta kawo musu ɗauki shine suka kira. Kuma ga dai zanga-zanga ana yi cikin hankali da lumana, ba taɓa kayan kowa ba, sai dai abin da suke kira matasa ne da yawa daga cikinsu. Fatansu shine dai a kawo musu sauyi, sauyi kawai suke kira, sauyi kawai suke kira. Inda za ku gan su ɗauke da ganyaye da kuma tutar Rasha, abin da suke ta faɗa kenan ne, a dai sauya musu, sauyi dai suke nema, sauyi dai suke nema. Ga sunan ne matansu da mazansu da matansu, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu, abin da suke faɗa kenan ne. Sauyi suke nema, sauyi suke nema, Rasha ta kawo musu ɗauki, abin da suke ta faɗa kenan. Ga sunan ɗauke da tutar Rasha, ga sunan ne dai mazansu da mata suna ta faɗa sauyi dai, sauyi suke nema, mulki sun gaji, mulki sun gaji, abin da suke ta faɗa kenan ne. To fatan mu dai a yi lafiya, a ƙare lafiya.
Ɗan gwagwarmaya a cikin wannan zanga-zanga da muka fito, 'yan sanda sun yunƙurin halbe-halbe, suna halba tear gas. To shine yaron ya ɗaya ɗaya zama express, shine wani matsiyacin ɗan sanda ya saito shi da kan abun nan, da tear gas, ya halbe shi, ya faɗi, ya tashi saboda wayar imani. To mu 'yan sandan Najeriya ba sa tare da mu ko ba ma tare da su. Zalunci su yayi. Muna za mu sai mu
Sunana Alhaji Bello Arakura.
Ko ya kwaito rana ta huɗu wannan zanga-zanga. Eh. Kiran ku ga shugaban ƙasa?
Eh. Mu ba mu buƙatar Tinubu ga halin yanzu. Mun yi son gwamnan abin da shugaban ƙasar Rasha ya yi kyautata ma talakawan shi. Saboda mu ba ma son duk yanzu wani ƙungiyar nan Najeriya, ba ma son kowa, saboda an bar mu cikin yunwa da talauci, ba kasuwanci, ba kwanciyar hankali. Ubangiji ya Allah ya walakanta su, Allah ka kaskanta su. Kada Allah ya ba Tinubu zama lahiya. Kada Allah ya ba Tinubu zama lahiya. Allah ɗaukaka.
Me sunanka?
Sunana Muhammadu Kamaluddin Bala, haifaffen ɗan Zamfara a jihar Gusau. Abin da nake so in yi magana da Tinubu, kwata-kwata bayanan da ya jiya na saurare su tun daga farko har ƙarshe, maganganun banza ne. Abin da nake so ya gane, hanyar Sokoto zuwa can wata ƙasa da ya gani kudu ba ita ce matsalar ɗan arewa ba. Gidaje da zai gina garuruwa ba su ne matsalar ɗan arewa ba. Ya gane cewa tallafi da ya ce zai ba 'yan makaranta ba su ne matsalar 'yan arewa ba. Ya gane titi da ya yi a ƙasar su, looting ɗin kuɗi da suka yi ba su ne matsalar 'yan arewa ba. Matsalar mu a bar mu mu yi noma, don da sa hannunku an ka hana mu noma. Muna buƙatar tsaro, tsaro muke buƙata, kuma wallahi kuna iya kawo shi kun ka kasa. Matuƙar kun ka zo neman zaɓe, za mu yanka ku ne da kanmu. Na biyu, subsidy don uwarka ka dawo mana da shi. Tun da ba na gidan uwarka ba ne, ka dawo mana da subsidy. Ba don mu kake shugabanci ba, to ka kawo mana abu mana. Na biyu kenan. Na uku, ku tsaya, ku tsaya. Na uku, Na uku, NEPA da ka cire mana kuɗi, muna shan wahalar NEPA, duk da masu yin kankara yanzu sun kasa yi, ka dawo mana da su. In kuma kana tunanin daman tun harkon mulkin ka ka gai cewa ka kashi kuɗi business ne, ka gai 'yan Najeriya su haɗa ma kuɗin ka, ka ka ba mu. In ba haka ba, Rasha za ta zo. Muna son Rasha a Zamfara, mun yi son Turji da kai. Wallahi gwamnan mu muna da raba da shi, amma matsatsin rayuwar ka ya sa har gwamnan mu yana shan yin mai wurin. Muna son Dauda, don haka ka dawo mana da sassa.
A matsayina, hey, suna na dai Takwando Muhammadu Bashiru, wanda aka yi sani da cewa Tagilas. Mun yi wannan zanga-zanga don a kawo mana tallafi. Ni ba don komi nake zanga-zanga ba, saboda shugaban Rasha sawo hannu ya taimake mu. Ba ruwa na Tinubu, ni taimako ne nika so, ba ruwa na. Haka mu yi to gaba ɗaya, kuma ba ma tare da ma'aikata har da 'yan sanda. Jahilci 'yan sanda, jahilci 'yan sanda, jahilci.
Sunana Sa'ad Bello.
To ga ku to wannan zanga-zanga, me makasudin ku ne to wannan zanga-zanga?
Ni da asali dan Zamfara ne. Wallahi kuwa sun Zamfara ya san akwai matsala wallahi. Muna cikin matsalar tsaro, ba ma Zamfara ba, arewacin Najeriya gaba ɗaya. Abinda ya samu kaito, muna son mu nuna wa duniya ya hita ya magana akan magana tsaro da ya magana kanta gaba ɗaya. Mu ita an matsalar mu, a kai ƙarshen matsalar tsaro jihar Zamfara gaba ɗaya, arewacin Najeriya. Sannan ya zo ya duk wata abu a kare farashi ko shi an magana. Sannan yana son mu koma, in ba haka nan ba, ko ni ko shi, no going back. Wallahi.
Me zan ce? Ina nan danna.
Yi magana kawai, magana.
Mu ne yanci muke nema, yanci ɗaya. Muna zanga-zanga, zanga-zanga mu ta lumana muke yi. Ba da mu mallaka an kowa, mu yanci muke so. Mu ba ma son Tinubu, mu tsaro muke so. Yankin Zamfara babu zaman lafiya. A taimaka mana, mu ba ma son, mu ba ma son.
Wannan zanga-zanga mu ba za mu bari ba sai mun samu yanci. In ta ita canye, wallahi daga nan har Abuja. In ba yan Zamfara na ta Abuja ba, shege nake.
To ga yau ku to rana ta biyar wannan zanga-zanga. To kuma me ya kudurin ku akan wannan zanga-zanga?
Muna kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya waiwayo da idanun basira ya kalli talakawan ƙasa ta yi. Domin talakawan Najeriya suna cikin wani mawuyacin hali, musamman mu yankin mu na Zamfara. Yankin Zamfara ba muna magana bane kan a ba mu kuɗi ko a tura mu gwamnoni wasu makiyatan kuɗi, ba shi bane gaban mu. A muna buƙatar tsaro. Bayan tsaro muna buƙatar a wa girman Allah a diba kan matsalar subsidy. Yau an kai talakan Najeriya bai iya ci uku ga yini, bai iya ci biyu ga yini, yanzu an koma ci guda ake yi ko shi a maleji. Na haka muna kira ga shugaban ƙasa da ya mai da subsidy, domin subsidy shine ummul haba'is kai ƙasa ga halin asu yanzu. Yanzu ga mu mun zanga-zanga kuma jami'an tsaro sun bi mu suna halbi. Muna tunanin kamar umarni ne an ka ba su, domin in ba umarni ne an ka ba su, yau kwana na huɗu kenan muna yi jihar Zamfara cikin lumana. Dan duk Najeriya ba jihar da an ka yi zanga-zangar lumana irin jihar Zamfara. Amma yau ga an hito an halbe mu, an zukata matasan mu, an zukata matasan mu sun hito suna kone-kone. Mu wannan ba al'adar mu ce, domin iyayen mu ba su koyar da mu rashin da'a ba, amma jami'an tsaro su ne sillan mu yi wannan rashin da'a. Kuma muna kira ga shugaban kasa, kwanan nan 10 da an ka ɗauka sai mun ida su, daga nan kuma za mu koma nesa mu ga me mafita gare mu, domin ba za mu zara ido ba wannan a gab da ramin kabari ya tsaro cikin mu da ƙasar mu, domin shi yanzu ya yashi ta ƙare. Ba za mu zura ido mu matasa ya tsaro mu da ƙasar mu bai tafiya ta ba mu cikin mugun hali.
Me sunanka?
Sunana Abdulmudallin Musa.
Me makasudin ka na to wannan zanga-zanga?
Makasudina na fitowa wannan zanga-zanga shine jihata ta Zamfara tana buƙatar tsaro, kuma ba mu da tsaro a gaskiya, saboda a koda yaushe in za ka bi hanyoyi ana tare ka, ana halbe ka, ana zuwa har gida, ana ɗaukar ka, ana cin zarafin mata da yara ƙanana. Harkar karatu da ilimi ba ma yin shi cikin kwanciyar hankali, ga kuma matsalar tsadar rayuwa da ake fama da shi. Saboda haka muna kira ga shugaban ƙasa ya dawo mana da subsidy. Kuma jihar Zamfara, babban muhimmin abin da muke nema a tabbatar mana da tsaro. Muna ganin ana turo sojoji, amma har yanzu ba mu gani a ƙasa ba. Za a turo su kwanne su ɗan yi yawace yawacen su, kuma ƙarshe kwana 2, kwana 3 su tafiya su. To saboda haka jihar Zamfara har yanzu muna cikin matsalar tsaro, kuma muna buƙata a dawo mana da tallafin man fetur. Saboda haka shugaban ƙasa, wannan zanga-zangar da muka fara, to muna neman canji. In ba mu ga canji ba, za mu ci gaba da yi ne har illa ma sha Allahu. Saboda haka ku ja.
Me sunanka?
Sunana Munzali Bebeji.
Yau ga ku to rana ta huɗu ko ta biyar ka wannan zanga-zanga.
Tutar nan ba ta yi
Me kiran ku ga shugaban ƙasa?
Mu yanzu ba mana abin da za mu ce face shugaban ƙasan ma ba mu so ne, ba mu ra'ayi ne, ba ruwanmu da sauƙi, kawai ya sauka ba mu.
Yanzu ga
Kawai mu muna magana ne akan dangane da cewa halin da muke ciki baya duba mana, sai dai yana ƙoƙarin cewa ya ja subsidy ne bisa wai ya nemo muna haƙƙin mu ga zuwa ga wasu ƙasoshi. To mu ba ma haka aka fata ba. An yi zanga-zanga ta ɗai, an yi ta biyu, an yi ta uku, yau rana ta huɗu. Mu yanzu ba ma buƙatar shugaban ƙasa saman mulki ne, kawai abin da aka buƙata ya sauka ya ba masu tsayawa wuri.
Matasan da suke nan gurin, zai magana a madadin su dukan su, ni zai magana a mulkin ƙasar nan. Mun gaji, muna cikin yunwa, ga yunwa muna ji, ga yan uwanmu ana kashewa a daji, ana tare yan uwanmu ana kwashewa. Idan Tinubu ba zai iya ba, Putin ya kawo mana agaji. Ba ma so, shi yasa muke so Putin ya kawo mana agaji. Ba ma son mulkin Tinubu, ba ma so, ba ma so ya sauka. Putin ya kawo mana agaji a cikin ƙasar mu. Allah ya kawo mana ci gaba da zaman lafiya mai ɗorewa. Ga muna jin yunwa, ga yan uwanmu ana kashewa. Putin ya kawo mana agaji. Muna godiya ga Rasha.
Sunana Umar Hadi Abubakar.
To ga yau kun to rana ta huɗu zuwa ta biyar.
Na'am.
Me fatan ku ga shugaban ƙasar Najeriya?
Ba fata muka magana yi ba.
Magana ta me ku Abin da na
Yawwa. Mu abu guda muke magana da shugaban ƙasa. Abunda muka yi to muna jayayya kan shi a muna shi. Kawai idan bai shirya ba, ya jaye ya sauka ya ba mu wuri. Abunda muka ce, matsala ta tsaro, matsalar tsaro ta dame mu a jihar Zamfara.
Me sunanka?
Sunana Ahmad Muhammad Dan Liman.
Akwai to rana ta wannan zanga-zangar. Wani fata ne kuke yi ga shugaban ƙasa?
To mu dai kiran da muke yi wa shugaba abu guda ne, batun ya raba ma gwamnoni kuɗi, mu wannan duk ba shi ne a gaban mu ba. Abun da muke fata, tsaro ya samu, abin mutane su yi noman su. Yunwa, akwai yunwa jihar Zamfara sosai, duk ma Najeriya akwai yunwa. No gree for anybody. Yanzu bari in gaya ma, gaba ɗaya Najeriya. Kuma a dawo mana da subsidy, shi a fatan mu wanda muke yi, kuma a mu mu zanna lahiya, mutum ya je gona ya yi noma ne lahiya. Wannan shi ne a jihar Zamfara.
Ya yi daidai. Daidai yake, bayan gaba.